Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 101. Wajen ƙarfe 9 da 'yan mintuna suka iso gidan, gida ne babba da ɗakuna da yawa. Ya je ya parking a parking space. Yana ƙara amsa gaisuwar mai gadi da masu share-sharen gidan da ke ta gaishe su a compound. Tuni suka sauke akwatin tunan da ke boot, suka yi cikin gidan da su. AJ na riƙe da ledar take away ɗin da ya maka Khalisat, ya nufi entrance ɗin shiga gida. Tana biye da shi a baya. Ya tura ƙofar falon ya shiga, Khalisat na biye da shi. Zaune gaje a falon yana danna wayarsa, yana shan fruit ɗin da ke gabansa. So ɗaya je ya kalle sa ya ci gaba da shan fruit ɗinsa. Lokaci ɗaya kuma yana amsa sallama AJ. AJ ya ƙarasa cikin falon ya zauna. Bayan wasu 'yan sakanni ya ce, "Good evening, J." J ya ce, "Evening, Junaid. Fatan kun dawo lafiya." AJ ya ce, "Alhamdulillah." J ya ce, "Masha Allah." Daga haka ya mai da hankalinsa kan abin da yake yi a wayarsa, yana shan fruit ɗinsa. AJ ya ce, "Ka daɗe a Kano kenan?" J ya ce, "A'a. Kwana 3 da suka wuce na kawo mami." AJ ya ce, "Okay, tana nan ne?" J ya ce, "Bata sauka a nan ba." AJ ya ce, "Okay." J bai ƙara cewa komai ba daga haka. AJ ya ɗan kalli Kalisar da ke tsaye tana kallon ƙaton hoton mai martaba da ke falon. Miƙewa ya nufi stairs ta bi bayansa. Sai ya sannan ya bi ta da kallon gefen ido. AJ ya buɗe ɗakin da yake yawan zama idan ya zo gidan. Ya shiga cike da akwatin nan da ma'aikatan gidan suka ajiye a bakin ƙofar ɗakin. Ɗakin a gyara yake tsaf, sai kamshi yake yi, kasancewa ana gyarawa ko da yaushe. Ya bi Kalisar da kallo, ganin ta nufi kan gado ta zauna a gefen gadon tana cire mayafinta. Kulle ƙofar ɗakin yayi a hankali ya ce, "Jidda, me yasa baki gaida je ba?" Ba tare da Kalisar ta kalle sa ba tana cire 'yan kunnaye da sarƙarta. Ta ce, "Yayi kamar ya gani ne da zan gaida sa? Ba ga yadda ya share na ba shi ma? Ai bai kamar ya ganni ba." Ya je ya ce, "No Jidda, ba na son haka. Ban ji daɗi ba da baki gaishe sa ba." Kalisa ta yi shiru tana kallon sa, sai kuma ta miƙe tana tafiya a hankali ta nufe sa. Ta kamo hannunsa cikin sanyin murya ta ce, "To ka yi haƙuri don Allah, ba zan sake hakan ba insha Allah. Ko yayi kamar bai ganni ba zan dinga gaishe sa yanzu." AJ ya yi shiru. Sai kuma ya zame hannunsa daga nata, ya tafi ya zauna akan kujera. Bari ne cewa ta yi, ta bisa ta zauna a kusa da shi kamar za ta yi kuka ta ce, "Baka haƙura ba dear?" Yi mata side hug, murya can ƙasa ya ce, "Na haƙura wife, ai bana fushi da ke. Kawai ki dinga gaishe sa, sama yake da ni." Dan murmushi ta ce, "Ka yi haƙuri mai bida, insha Allah ba zan sake haka ba." Ya gida mata kai a hankali ya ce, "Thank you, Jidda." Ta yi pecking lips ɗinsa ta ce, "Bari na yi wanka." Ya soke idan sai ya ce, "Okay, milady." Miƙewa ta rage kayan jikinta, sannan ta buɗe akwatinta ta ɗau abubuwan da za ta buƙata, ta shiga ban ɗakin. AJ ya dafe kansa a hankali, don suna shigowa cikin gidan kansa ya masa nauyi. Yana ta zaune a gefen gado ya yi nisa a tunanin da yake, haka Lisa ta fito daga wanka. Miƙewa yana cire shirt ɗin jikinsa. Kalisa dai kallonsa kawai take, ganin Hassan nan ɗinsa bai dawo daidai ba. Sai jikinta ya yi sanyi tana ganin ta ɓata masa rai. Banɗakin ya shiga, ta zauna a gefen gado tana jin ba daɗi. Bayan wasu 'yan sakanni ta miƙe ta shirya cikin kayan bacci. Har za ta koma ta zauna sai ta tuna ya ce zai sha tea. Ta kalli ƙofar ɗakin sai kuma ta buɗe ta fita. Za ta dubo kicin ta yi masa tea ɗin. Tana sauka downstairs ta ga Jay baya falon. Ƙarasawa dining area ta yi. Ta buɗe ƙofar da ta gani a wajen don tana zargin kicin ne. Tsaye ta ga Jay a sink yana wanke bowl ɗin da ya sha fruit salad. Ta ce, "Good evening." Sai bayan sakanni 5 ya ce, "Tsoron gaishe ne kike yi a gaban mijinki kenan?" Khalisat bata shiga kicin ɗin ba, tana tsaye a bakin ƙofar ta ce, "Ko ɗaya." Komawa gefen ta yi ganin zai fita. Har ya fita ya wuce sama, sannan ta shiga cikin kicin ɗin za ta yi abin da ya sauko da ita ƙasa. Bayan ta gama haɗa shayin ta koma sama ta shiga ɗaki. AJ na tsaye ya ɗaura tawul yana goge gashin kansa da ƙaramin tawul. Ya ɗaga kai yana kallon ta bayan ta shigo ɗakin. Tana murmushi ta ce, "Ga shayin, Prince." Ya ce, "Thank you, Jidda." Ta ajiye shayin akan tebul ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Wai har yanzu fushi kake da ni, dear?" Ya buɗe ido ya ce, "No wife, kawai a gajiye nake ne." Ta ƙarasa gabansa a hankali ta ce, "Ko in maka tausa?" Murmushi ya ce, "Za ki iya?" Ta soke idonta tana murmushi ita ma. Ta ce, "A gwada a gani mana." Ya ce, "To zo ki gwada mu ga." Kan gadon ɗakin ya tafi ya kwanta yana kallon ta. Ta rage hasken ɗakin sannan ta ƙarasa ta hau gadon ita ma. Ya ce, "Da hijab ake tausa?" Ta yi murmushi ta cire hijab ɗin ta ajiye. Sannan ta matsa kusa da shi ta hau kansa tana shafa ƙirjinsa a hankali har zuwa cikinsa. Ya limshe ido kamar mai jin bacci. Ya ce, "Ƙasa ƙasa dai sloshi." Ita dai murmushi kawai take yi tana ci gaba da shafa faffaɗan ƙirjinsa a hankali. Ya jawo ta jikinsa yana magana can ƙasa ƙasa ya ce, "To biki cire tawul ɗin ba?"
Ta yaya za ki yi tausan da kyau, wife? Rufe fuskar ta da jikinsa tana wani murmushi. Sai kuma ta fara kwance masa tawul ɗin a hankali. Ƙarfe 11 da 'yan mintuna AJ ya fito daga ban ɗaki yana kallon Kalisar da ke kwance ta yi bacci. Ya gama goge gashin kansa sannan ya shirya cikin jallabiya ya fesa turare. Ya ƙarasa kusa da ita ya gyara mata gashin ta da ya barbaje. Ya ja mata duvet ya lulluɓe ta. Sannan ya kissing goshinta a hankali. Cup ɗin tea da ta ajiye masa ɗazu kan tebul ya ɗauka ya nufi ƙofar ɗakin don shayin ya yi sanyi. Ya buɗe ƙofar ya fita ya sauka downstairs. Je ya gani kwance akan three-seater ya kafa ma POP ɗin falon ido. Suna haɗa ido AJ ya sauke idon sai nufi kicin yana tafiya a hankali ya shiga. Ya haɗo wani shayin. Ya tsaya a kicin ɗin na kusan mintuna 5. Ya juya a hankali ya fito falo. Ƙarasawa ya zauna akan kujera ba tare da ya kalli da ke kallon TV ba. Bayan minti 5 AJ ya kawo da shirin falon ya ce, "Ya ake ciki game da lamarinka da Hadiya?" Idan na kan TV ya ɗan rage murya ya ce, "Ana nan yanda ake." AJ ya ce, "Ta tafi Lagos ɗin ne?" Girgiza masa kai kawai je ba tare da ya ce komai ba. AJ bai sake cewa komai ba. Ganin kamar baya sha'awar maganar. Suna ta zaune a falon har ƙarfe 12 dare. Daga ƙarshe je ya ajiye remote ɗin hannunsa. Ya miƙe ya ce, "Sai da safe." AJ ya ɗaga kai ya kalle sa ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Sama ya tafi, AJ ya bi sa da kallo. Ya fi minti 30 zaune a falon bayan tafiyar je sama, ko shayin hannunsa bai sha ba. Daga ƙarshe ya ajiye shayin a hankali kan tebul. Ya miƙe ya kashe kayan kallon falon sannan ya kashe wuta. Yana tafiya a hankali ya wuce sama. Washe gari ƙarfe 7 saura, je ya bar gidan. Kalisa ta sako downstairs kusan ƙarfe 8:30 tana kallon AJ da ke zaune a falo. Ya jinginar da kansa da kujera. Har ta ƙaraso kusa da shi bai san ta shigo falon ba. Ta zauna a gefensa. Sai Hassan ne kula da ita, ya gyara zamansa a hankali ya ce, "Kin gama baccin?" Cike da damuwa ta ce, "Tunanin me kake yi haka? Me kake yin tunani ne kwanan nan dan Allah?" Ya ce shiru bai ce komai ba, kuma bai kalle ta ba. Ita dai sai kallonsa take. Dan inda yana zaune shi kaɗai to zaka same sa yana tunani. Har sai ka zauna kusa da shi ko kuma ka yi masa magana sannan zai dawo hayyacinsa. Bayan wani 'yan sakanni AJ ya kalle ta, ganin damuwar fuskarta. Ya murmushi ya ja dogon hancin ta ya ce, "Ina tunanin yadda za mu samu kyawawan babies kamar su takwas haka. Bakwai su kama da ni, ɗaya ta kama da ke, kuma duk mata nake so." Kalisa ta soke idan ta bata ce komai ba, ya matsa kusa da ita a hankali ya ce, "Kin yi shiru, milady." Ta ɗaga idanuwanta cikin sanyin murya ta ce, "Saboda na san ba tunanin da kake ba kenan. Akwai wani abu da yake damunka da baka son ka gaya min. Na fahimci hakan kuma tun muna Tanzania. Ko ban kai in san damuwarka ba ne, Prince?" AJ ya ɗauke idonsa daga kanta ya yi shiru. Ita dai kallonsa kawai take kuma tana ganin damuwa kwance a cikin fuskarsa. Cin ya ɗago ido ya kalle ta ganin idonta sun kaɗa ya jawo ta jikinsa a hankali. Cikin sanyi murya ya ce, "Jidda." Rufe fuskar ta dai a kafaɗarsa murya tana rawa ta ce, "Please ka gaya min meye matsalar? Menene yake damun ka haka?" Cikin sanyi murya ya ce, "Amma kin san alaƙar mu ni da je ko, Khalisat?" Daga kai tai tana kallon sa, jin ya kira ta Khalisat, abin da bata taɓa jin ya kira ba. Ya soke idonsa ya ce, "Wannan shine matsalata. Na yi iyakacin bakin ƙoƙarina in ci gaba da rayuwata amma sai na kamar ina yaudarar kaina ne. Duk da kasanto ke tare da ni, yasa nake iya kontrolin damuwata ba ta bayyana. Kuma ya ce min bai kullace ni ba, ba shi da wata matsala da ni. Ta iya yiwuwa hakan gaskiya ne, amma maybe baya buƙata ta a cikin rayuwarsa." Kalisa ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce, "Amma ai ba laifinka ba ne, kuma baka ce kana so na ba ka aura maka ni. Me yasa ba zai duba da hakan ba? Tunda ni ma na manta da komai na ci gaba da rayuwata, me yasa shi ma ba zai yi haka ba?" Ya je ya daga ido ya kalle ta, jin abin da ta ce. Ta sauke nata idon ta ce, "Dama Allah bai kaddara ni matarsa bace, shi ya saka abin da ya faru ya faru. Allah bai za mu kasance tare ba. Allah ya rubuta kai ne mijina, me yasa ba zai duba haka ba shi? Ni da nake karama ma na gane haka balle shi?" AJ ya ce, "Jidda." Ta yi shiru tana kallon sa, a hankali ya ce, "Ina son yi miki tambaya ki amsa min tsakaninki da Allah." Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Ina jin ka." Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Muƙaddara idan na rabu da ke yau, za ki iya auren sa?" Kalisa ta dinga kallon sa babu ko kiftawa, ya soke idansa. Jin ta yi shiru na kusan sakanni 30, ya sake daga ido, ya kalle ta da kyar yana girgiza kai. Ya ce, "Ina son ji, kuma ina jin sa a raina fiye da yadda kike tunani, Jidda. A baya ya kasance garkuwa a gare ni da ke bani kariya ta kowane ɓangare. Ya tsaya min wanda kalmomi kaɗai ba za su iya fassara irin shakuwar da ke tsakanina da je ba. Bana jin zan iya ci gaba da jure ganin sa yana cikin wannan halin damuwa. Saboda je yana cikin damuwa, na san yana da damuwa, babu wanda ya fi ni sanin sa har mamansa. Ba zan iya ci gaba da ganin sa a halin da yake ciki ba."
Dalilin da ya saka na danne na wasan sanda muna Amerika ba komai ba ne sai ganin yadda yake son ki da dukkan zuciyarsa. Kalisa ta sauke idan ta Hassan nan bata ce komai ba. Cike da ƙarfin hali AJ ya ce, "Ba wai bana son ki ba Jidda, ina son ki ma sosai. Ban san yadda zan yi ba idan na rasa ki. Amma saboda farin cikin je zan yi hakan ba tare da na damu da me zai faru da ni ba bayan nan. Baya ga haka ma yanzu ni ba yarima ba ne a masarautar. Hakan zai bani damar barin ƙasar nan. Zan koma gun dangin mahaifiyata in ci gaba da rayuwata a can. Zan iya yin nesa da Najeriya. Ba ni kaɗai ba ne ɗan mahaifina balle ya damu. Ina ga zan iya yin haka saboda je." Kai kawai Kalisa ta gida masa bata ɗaga kanta ba, don ba ta son ya ga hawayen idanta. AJ ya dinga kallon ta babu ko kiftawa. Nan da nan idanuwansa suka kaɗa cike da ƙarfin hali ya ce, "Kin fahimce ni Jidda?" Ta ce, "Eh, na fahimta. Zan haɗa breakfast a kicin." Tana faɗin hakan ta miƙe ta nufi kicin. Ya bi ta da kallo babu ko kiftawa. Dafe kansa ya ji wani irin sanyi na shigarsa. Har zuciyarsa ya gaya mata abubuwan da ya gaya mata. Amma yanayinta ba ƙaramin shocking ɗinsa ya ba. Irin kamar bata damu ɗin nan ba, kamar har yanzu jiya yana da wani guri a cikin zuciyarta. Da kyar miƙe ya wuce sama yana ganin dishi-dishi a idansa. Kalisan na shiga kicin ta kulle ƙofar, ta jingina jiki tana shishsheka kuka a hankali. Ta fi minti 10 a haka tana jin wani zafi a zuciyarta, hawaye na zuba a idanta. Da kyar ta fito daga kicin ɗin bayan ta goge hawayenta. Ganin baya falon ta wuce sama. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin da suka sauka. Bata gan shi a cikin ɗakin ba. Ta ɗau handbag ɗinta da mayafi ta saka wayar a cikin jaka, sannan ta fice daga ciki. Ta sauka downstairs ta fita compound. Tana isa gate mai gadi ya miƙe da sauri yana jera mata gaisuwa, sannan ya ce, "Hajiya, fita zaki yi direba magana?" Ta riƙe ta ce, "Ba nisa zan yi ba, buɗe min gate ɗin." Ba musu ya buɗe mata gate ɗin ta fita. Hawaye na zuba idan da take tracking dogon titin layin. A haka ta isa babban titi, duk bata ga alama a daidaita sahu ba a wajen, ta ci gaba da tafiya. Bayan tafiya mai nisa ta fara ganin a daidaita sahu. Ta tsayar da guda ɗaya tana kallon sa ta ce, "Sharaɗa za ka kai ni." Dan ya lafto mata kuɗi, suna unguwar masu kuɗi ta tsayar da shi. Shiga bayan adaidaita sahun ta ya ja suka wuce. Tana goge sabon hawayen da ta ji yana taruwa a idanta. Bayan tafiya mai nisa suka isa Sharaɗa, ta sauka daga adaidaita sahun ta ce, "Bari na shiga in amso maka kuɗin. Ko zan iya maka transfer?" Ya ce, "To yi transfer ɗin." Ta buɗe app ɗin bankinta, ta sa ya karanto account number ɗinsa sannan ta tura masa kuɗin. Babu ɓata lokaci ya ce ya ga alert, ta nufi gate ɗin gidan ta yi knocking. Mai gadi ya buɗe mata ta shiga. Bata tarar da kowa a falon gidan ba, hakan ya saka ta wuce sama. Ta buɗe wani ɗaki a can ƙarshen corridor ɗin ta shiga. Safiya ta zaro ido da mamaki tana kallon ta ce, "Wace wannan nake gani haka?" Khalisat bata ce mata komai ba ta shige cikin ɗakin. Ta cire mayafinta ta ajiye da jakar hannunta, ta zauna akan kafet. Safiya ta sauka daga kan gadonta, ganin yanayinta ta ce, "Lafiya Khalisat?" Khalisat bata san sanda kuka ya taho mata ba. Nan da nan Safiya ta rikice ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru Khalisat? Ina AJ ɗin? Daga ina kike?" Kuka kawai Khalisat take yi sosai, tana jin zuciya tana mata wani irin zafi. Safiya ta durƙusa a kusa da ita ta ce, "Na shiga uku, dan Allah ki gaya min menene ya faru? Wallahi hankali na ya tashi. Ki min magana mana." Cikin kuka sosai Khalisat ta ce, "Ni tawa jarabawa kuma ta ɓangaren aure ne kenan Sofi." Sosai gaban Safiya ya faɗi, ta dinga kallon Khalisat da babu ko kiftawa. A ranta kuwa ta dinga nana ta Allah ya kiyaye game da abin da ya faɗo mata. Dan babu inda tunanin da ya tafi sai ko sakin ta AJ yayi. Safiya ta zauna a gabanta don ta kasa cewa komai. Khalisat dai kuka kawai take yi kamar ranta zai fita. Har sai da ta rage kukan tana shesheka sannan a hankali Safiya ta ce, "Ki gaya min me ya faru ƙawata? Gaya min dan Allah." Khalisat ta haɗe kanta da gwiwa tana wani sabon kuka. Safiya ta fara ɗan buga bayanta a hankali ta ce, "Ki haƙuri, ki magana." Khalisat ta ɗago kanta cikin ƙunar zuciya ta fara gaya ma Safina duk maganganun da AJ ya gaya mata. Haka Safiya ta buɗe baki tana kallanta, can ta gyara zama ta ce, "Ko dai kafi 'yan gidan sarautar nan ba su da saiti ne, ba su da hankali. Na shiga uku ni Safiya. Abin da ya gaya miki kenan Khalisat?" Cikin kuka Khalisat ta ce, "To ni fal na zama da za a dinga fasin fasin da ni? Ko da ya rabu da ni yau yana tunanin zan yadda in aure je? Allah Ubangiji ya sauƙi wallahi. Da ko wannan shine abu na ƙarshe da zan yi a rayuwar nan wallahi. Gwara in mutu ba aure." Safiya dai ta yi shiru don ta ma rasa abin cewa. Can ta girgiza kai ta ce, "Gaskiya AJ bai yi tunani ba akan wannan abin da ya gaya miki. Haba, sai ka ce wasu marasa addini, to su masarautar tasu mahaukata ne da za su yadda ya sake ki je ya aura? Yau na ga fitina ƙiri-ƙiri." A fusace Kalisa ta ce, "Kar ma su saka na fara da na sanin haɗuwata da su gaba ɗaya wallahi." Wani kukan ta fashe da shi cikin rawan murya ta ce, "Saboda ya ga na fara sassa shi ya saka zai gaya min wannan magana."
Laifina ne da na fara son sa. Ita kanta bata san ta faɗa haka ba saboda tsananin ɓacin ran da take ciki. Bata taɓa tunanin zai gaya mata irin wannan maganar ba wata rana. Safiya ta ɗan yi murmushi, ta rungumo ta ce, "Shi ma kawai na faɗin haka ne, amma ba zai iya rabuwa da ke ba, Kalisa. Dan san da yake miki ma yafi naki. Amma ce ya kamata a ce ya manta da ke ya ci gaba da rayuwarsa gaskiya. Sai ka ce ba musulmi ba? Me saka ba zai ɗaukar dara bai ba ku yi zaman auren ku? Amma ya ba da tasa gudunmawar ta hanyar shawarwari." A hankali Kalisa ke kuka a jikin Safiya. Maganganun AJ na dawo mata kai, tana jin wani zafi a ranta. Ashe zai iya cewa zai rabu da ita? Bata san sanda ta fashe da wani sabon kukan ba sosai. Nan Safiya ta yi ta aikin lallashinta. Sun bi minti 30 Safiya na abu ɗaya. Daga ƙarshe Kalisa ta jinginar da kanta da gado, tana sauke ajiyar zuciya. Safiya ta ce, "Ki hau kan gado ki kwanta. Kin yi breakfast?" A hankali ta ce, "Na ƙoshi." Daga haka ta miƙe ta hau kan gadon. Safiya ta limshe ido. Safiya ta yi tagumi, ita kuma ƙaddarar ƙawarta kenan a rayuwar nan. Ta yama AJ zai ce zai sake ta saboda je? Daga ƙarshe Safiya ta sauke ajiyar zuciya, ta miƙe ta fita daga ɗakin. Ita kaɗai da masu aiki ne a gidan, daga abban ta hammomi da cousin sister ɗinta da ke gidan. Duk sun fita aiki, don safiyar Litinin ce. Downstairs ta sauka daga me da akwai na breakfast. Wajen ƙarfe 11 AJ ya sauko downstairs, ganin Hassanan Khalisat bata hauro sama ba. Sosai idanuwansa suka kaɗa. Kana ganin sa kaga damuwa ƙarra a tare da shi. Kicin ya buɗe a hankali ya shiga, ya ga bata ciki, kuma babu alama an girki a kicin ɗin. Ya fito falo yana kallon bakin ƙofar fita, ya ga babu takalminta. Sama ya tafi zuwa ɗaki da sauri. A nan ya ga babu handbag ɗinta da wayarta. Zauna ya a gefen gado ya riƙe kansa da ke masa wani irin ciwo. Ya fi minti 10 a haka, daga ƙarshe ya miƙe da kyar ya fita daga ɗakin. Ya sauka downstairs. Gun mai gadi ya nufa yana tambayar sa yaushe ta fita daga gidan. Mai gadi ya ce, "Ai Hajiya ta kusa awa 1 da fita, ranka ya daɗe." AJ bai ce komai bai juya yana jan ƙafa da kyar ya koma cikin gidan. Ya tafi sama ya ɗauko makullin motarsa sannan ya sauko. Kansa na juya masa, haka nan ya fita daga compound ɗin, yana parking space. Ya buɗe mota ya shiga. Nan ma ya haɗe kai da steering na kusan minti 15. Dagowa ya goge hawayen da ya ji a idonsa ya tada motar. Mai gadi na jin haka ya buɗe masa gate cikin hanzari. AJ ya ja motar ya bar compound ɗin. A hankali Kalisa ta buɗe ido wajen ƙarfe 11 da minti 15. Safiya da ke zaune a gaban madubi tana shafa mai bayan ta fito wanka. Ta juya tana kallon ta ce, "Kin tashi? Ga breakfast nan na ajiye miki tun ɗazu." Kalisa ta miƙe zaune tana yatsa na fuska, sai kuma ta kau da kai. Safiya ta ce, "Me ya faru?" Bata juyo ba kuma bata ce ma Safiya komai ba. Safiya ta zaga inda take kallo, ta ce, "Khalisat." Ƙara kau da kai Khalisat ta da sauri, still tana yatsa na fuska. Ta ce, "Wani wani ɗan yake shafawa?" Safiya ta zaro ido ta ce, "Cream ɗin nawa ne kuma yau baki sani ba?" Khalisat ta fara ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Tana rufe hancinta da dantsan hannunta. Ta ce, "Ba na son ƙanshin." Safiya bata san sanda wani dariya ba, sai kuma ta yi saurin daina dariyar ta ce, "Ki da Allah. Saboda ranki a ɓace yake shi yasa ba kya son ƙamshin cream ɗin. Amma ai kin san cream ɗin tun a America." Kalisa ta bata ce mata komai ba, ta nufi ban ɗaki tana rufe hanci. Safiya ta bi ta da kallo tana murmushi. Tana shiga ban ɗakin sai ga ta fito da sauri tana rufe hancinta. "Na ji ƙamshin a ban ɗaki kuma." Safiya ta ce, "To ba da sabulun sa ne wanka ba? Mu je in kai ki ɗakin Anti Salaha." Kalisa ta jira sai da Safiya ta fita, sannan ta bi bayanta tana ɗan barin tazara a tsakaninsu saboda ƙamshin man jikin Safiya. Safiya na murmushi ta buɗe mata ƙofar ɗakin cousin sister ɗinta. Ta ce, "To shiga." Kalisa ta ce, "To ki matsa daga bakin ƙofar." Da sauri Safiya ta koma can nesa da ƙofar ta tsaya. Sannan Kalisa ta shiga cikin ɗakin tana sauke numfashi. Tunda ya je ya fita daga gidan, ya ɗan yi driving ɗin wasu mintuna ya ji ba zai iya ba. Don ko gabansa baya gani sosai. Parking ya yi jinginar da kansa da kujerun motar, yana jin kansa na juya masa. Ya fara sauke numfashi a hankali. Bayan wani ɗan lokaci ya ɗauki wayarsa, ya dialing lambar driver ɗinsu. Yana ɗagawa ya gaya masa ya fito kan titi ya same sa. Bayan kusan minti 10 sai ga driver ɗin ya iso bakin titi. Ya je ya buɗe mota a hankali ya sauka daga driver's seat, ya koma back seat. Direban na ganin haka ya fahimci so yake ya tuƙa sa. Ya maza ya shiga driver's seat ɗin, sannan ya juya da ladabi ya ce, "Ina muka nufa, ranka ya daɗe?" A hankali AJ ya ce, "Hanyar Kabuga." Direban ya ce, "To, insha Allah." Daga haka ya ci gaba da driving ɗin. AJ ya kalli wayar hannunsa ya dialing lambar Khalisat. Safiya ta gama shiryawa kenan za ta fita daga ɗakin zuwa ɗakin cousin sister ɗinta. Ganin Hassan nan Khalisat bata fito ba. Vibration ɗin da ta ji a handbag ɗin Khalisat ya saka ta juya ta koma ta ɗau jakar. Ta buɗe ta ciro waya a ciki. Screen ɗin ta dinga kallo ganin AJ ne yake kiran wayar. Ta ɗan yi murmushi. Ganin yadda Khalisat ta yi saving ɗin lambar tasa.
Sai kuma ta zauna a gefen gado ta fara tunanin ta ɗaga ko kar ta ɗaga. Dan ita kanta bata ji daɗin kalaman da yawa ƙawarta ta ba. Wato yana son ya nuna mata cewa ya fi son Jiya a kanta. Zai iya zaɓa Jiya a maimakon ta, bai damu da halin da za ta shiga ba, ko ya za ta ji. Ya kamata su koya masa hankali ko kaɗan ne gaskiya, ta yadda ko da wasa ba zai ƙara irin wannan furucin ba. Zuwa yanzu ya kamata ya san Khalisat ta fi kusa da shi akan Ji. Bayan wayar ya katse, ta sauke ajiyar zuciya. Kiransa ne ya sake shigowa wayar. Ta ajiye kawai ta miƙe ta ɗona ta wayar da ke gaban mirror, ta fita daga ɗakin, ta tafi ɗakin da Khalisat take. Kwanci ta same ta idan ta alimshe, Safiya ta ƙarasa ta zauna a kusa da ita. Ta ce, "Bacci kike koma, Khalisat?" A hankali Khalisat ta buɗe idanta tana kallanta. Safiya ta matsa kusa da ita ta ce, "Lafiya kike kuwa?" Girgiza kai Khalisat ta cikin sanyin murya ta ce, "Zazzaɓi nake ji." Safiya ta ce, "Tun yaushe kenan?" Khalisat ta ce, "Kawai da na tashi yanzu nake jin haka." "Ki kashe AC ɗin ɗakin." Safiya ta kashe AC ɗin ta ce, "Please, bana so ki sawa kanki damuwa komai, Khalisat. Ɓacin rai ne ya saka yake jin haka, amma komai zai daidai insha Allah. Akwai wani abin da yake sha'awa ne? Ina nufin breakfast." Girgiza mata kai kawai Khalisat ta yi, don babu abin da ta ji yake ranta. Safiya ta ce, "A'a, ya kamata ko tea ne ki sha." Bata jira cewa ta bata ajiye wayarta, ta miƙe ta fita daga ɗakin. Ba da jimawa sai ga ta ta dawo da kofin shayi, ta zauna a kusa da ita ta ce, "Ga shayi ki sha, sai ki koma ki ci gaba da baccinki." Khalisat na kallon kwaf ɗin shayin ta ce, "Ina ji kamar zan yi tashin zuciya idan na sha." Safiya ta ce, "To sha kaɗan. Ko za ki ci Irish?" Da sauri Khalisat ta girgiza mata kai. Safiya ta ce, "Ko a dama miki custard?" Nan ma Khalisat ta yi saurin girgiza mata kai. Sai kuma ta miƙe zaune ta amshi kwaf ɗin shayin da ke hannun Safiya. Safiya dai sai kallon ta take yi tana ɗan murmushi. Khalisat ta jingina da gadon ɗakin. Jin tana jin wata kasala da gajiya sun rufe ta. Sai ta fara tunanin ko dan saboda tafiyar da suka yi jiya ne daga Tanzania zuwa Abuja. Sannan kuma suka zarto Kano. Safiya ta ce, "To ki sha mana, kai ya sanyi ƙawata." Ba musu Khalisat ta kai shayin baki ta fara sha a hankali. Dan Safiya bata haɗa mata shayin da zafi ba, sanin cewa ba ta shan shayi da zafi. Kaɗan ta sha ta mayar Safiya sauran tana girgiza kai. Ta ce, "Ni ne ke kamar zan yi amai, Sofi." Safiya ta ce, "To ki kwanta. Ko kuma in kawo miki fruits?" Girgiza mata kai Khalisat ta yi, ta koma ta kwanta. Safiya ta ce, "Amma baki ji kina son cin komai ba?" Nan ma dai girgiza kai kawai Khalisat ta yi. Safiya ta miƙe ta fita da kofin shayin, tana fita wayarta ta fara ringing. Khalisat ta juya tana kallon wayar, ta ga sunan Jiya a gaban screen ɗin wayar. Ta miƙe zaune da mamaki ta ja wayar tana kallon screen ɗin. Tana kallon lambar ta gane lokaci ɗaya. Kiran na katsewa ta ajiye wayar ta koma ta kwanta. Bayan kusan minti 5 sai ga Safiya ta shigo ɗakin. Zaunawa ta yi a kusa da Khalisat, tana riƙe da wayar Khalisat ɗin da ta taho da ita daga ɗakinta. Ta ce, "Kin san me, Khalisat?" Khalisat ta miƙe zaune ta ce, "A'a." Safiya ta ce, "AJ ne yake ta kiranki, ya kira ya fi sau biyar yanzu haka." Khalisat ta wani haɗe rai ta ce, "Please, ba na son in yi magana da shi, da fatan dai baki ɗaga ba." Safiya ta ce, "Ban ɗaga ba. Amma fa na ɗan ji tausayinsa. A ce kamar AJ ya kira har sau biyar." Khalisat ta jefa mata wani kallo ta ce, "Saboda baki ya gaya magana ba dole ya baki tausayi ai." Tana faɗin hakan ta ƙwace wayarta a hannun Safiya ta kashe gaba ɗaya. Ta ce, "Kar ya sake kira na, idan ba ka ba in fasa wayar gaba ɗaya wallahi." Tana kaiwa nan ta koma ta kwanta tana huci. Sai kuma ta ce, "Ƙarshen shakuwa su je su zauna da shi har abada mana. Kuma tunda ya ce zai sake ni sai ya ban takardar nan, dan ba zan zauna da shi ba. Ya je can su zauna da je sai rayuwarsa har abada." Hawayen da ya kawo idan da ta fara gogewa wasu na sake taruwa. Safiya ta kasa ce mata komai, cin a hankali ta ce, "AJ ba abin da ya faɗa ba haka yake nufi ba, Khalisat. Ki masa uzuri please. Na fahimci yana cikin damuwa ne kuma yana cikin ruɗani." Khalisat ta fashe da kuka sosai ta ce, "Ba zan masa uzuri ba wallahi. Me saka zai ke duba halin da ɗan uwansa yake ciki kawai? Ya nuna min zai iya rabuwa da ni amma ba zai iya rabuwa da je ba. To su je su zauna tare." Safiya bata sake cewa komai ba, ita kanta ta san AJ ya kwafsa. Bayan wani lokaci Safiya ta ɗau wayarta sai ta ga kiran Ji. Kallon Khalisat ta ce, "Dama an kira ni baki gaya min ba?" Khalisat ta goge idanta ta ce, "Na ma manta, wayar ki ta yi ringing." Safiya ta ce, "Housemate ɗin ne ma. Shekaran jiya na ga status ɗinsa na gaishe sa. Shi ne yake ce min yana Kano. Na ce ashe ya shigo garinmu. Shi ne yake tambaya ta ina muke a Kano, sai na ce masa Sharaɗa. To ya ce min yau zai zo ya ga wani abokinsa a nan Sharaɗa, idan ya zo zai kira ni. Idan kuma bai kira ni ba to bai zo Sharaɗan ba, ya wuce Bauchin kenan. Bari in kira shi." Tana faɗin hakan ta yi dialing nambarsa ta sa a handsfree. Alhamdulillah, ta wayan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 102.
Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.